Assalamu alaikum jama'a masu sauraron mu, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan fili. Muna kan littafin nan Tauraruwa Mai Wutsiya, wallafar Umar A. Dambo. To dan Allah da yau za mu ƙaraso muku wannan littafi. Ragowar da bai fi mintuna 7 zuwa 8 ba. Saboda haka za mu ja baya can mu ɗan gutsuro daga wancan shirin da ya gabata, mu haɗa da wannan ƙarashen, sannan mu karkare wannan littafi. Ku biyo mu. Su kuma mutanen nan biyu sai suka koma suka sake tura agogon nan suka kai shi ƙarfe 1. Sannan suka ɗauki waya suka buga su 'yan ƙolin ƙolin nan da suka harba su, suka gaya musu cewa ba da daɗewa ba wannan jirgi nasu zai juyo kuma kan ƙasa da ƙarfe 1 na dare daidai. Ko da shi Muhammadu Koli ya ji abin da aka ce, sai ya ce Muhammadu Ziyara za su yi 'yar tafiya zuwa cikin taurari na 'yan awoyi kaɗan, don saboda shi wannan jirgin ba a iya wuce kamar awa 8 rabansa da doron ƙasa, kuma za su isa taurari kafin wannan lokacin da awa guda. Shi wannan inji sai cillawa yake kamar walƙiya. Waɗannan su kuma sai ganin irin abubuwan da suke wucewa suke ta cikin zayyanar da ke cikin wannan jirgi nasu. Suna ganin gizagizai da ƙanƙara wani lokaci, sai kuma sararin sama. Shi wannan inji nasu na cikin tafiya sai suka fara hango taurari. Saboda haka shi Muhammadu Ziyara sai fara nutsuwa, don saboda ya ga abin da ya ta neman gani tuntuni. Kuma a wannan rana gashi ya fara hango su, kuma zai shiga cikinsu, wataƙila ma ya samu wani abu a cikin nasu. Suna nan dai cikin wannan jirgi nasu har suka je ya tsaya da gindinsa a ƙasa. Wato su waɗannan kibiyoyi da ke ƙarshen jirgin sun kafa akan wata tauraruwa. Suka duba kuma sai suka ga waɗansu irin mutane marasa ƙashi, wato dukkansu ba su da wata alamar ƙashi a jikinsu, kuma ga su 'yan ƙanana kamar 'ya'yan tumaki. Sai kuwa suka daina kallon ita wannan zayyana ɗin, suka kama ƙofa suka buɗe, suka kuma sa tsanin nan ya faɗa kan ita wannan tauraruwa. Sannan suka kawo madubin ido masu duhu suka sa, don saboda ita wannan tauraruwa wai tana kusa da rana fiye da duniya. Ko da saukarsa kan wannan tauraruwa sai suka ga ashe ƙaton wuri ne da kuma mutane masu zama a wurin. Shi Muhammadu Ziyara wannan wuri baƙo ne a wurinsa, to amma shi Muhammadu Sama dama ɗan gida ne, sai kama tafiya kawai akan irin wannan taɓo na zinare. Sai shi kuma Muhammadu Ziyara ya bi shi. To sai dai kuma shi ainihin wannan wuri kafuwarsa da girmansa bai daidai da na duniya ba. Saboda haka sai suna jin su kamar karmami ne, wani lokaci ma sai sun tashi sama. To shi Muhammadu Ziyara ainihin anan ne ya san aikin nan da likitan nan ya masa abu ne amintacce kuma mai amfani a gare shi da taurari. Ita wannan tauraruwa da suka sauka a kanta sunanta Auriya, kuma katuwar tauraruwa ce cikin taurari. Saboda haka ne shi ainihin Muhammadu Sama ya sauka akan wannan tauraruwa. Kuma ita wannan Auriya ɗin tana da waɗansu duwatsu guda huɗu baƙaƙe a kowace kwana tata, wato gabas, yamma, kudu da arewa. Wannan kwashi yasa aka hango taurari sun ba da waɗansu 'yan kusasare guda huɗu. Dalilin shine dukkan ƙasar wurin gwal ne, wato zinare, kuma akwai duwatsu huɗu waɗanda suke baƙaƙe ne. To idan rana ta haska tauraruwar sai zinaren nan ya ba da fal. Mu kuma da muke a nan duniya sai mu hango ƙyallin wannan dusa ta zinare da ɗan baƙi-baƙin waɗannan duwatsu. Su Muhammadu Sama sai suka yi ta tafiya har suka kai ɗaya daga cikin waɗannan duwatsu. Ko da isarsu sai suka fara ganin mutanen nan ƙanana marasa ƙashi suna zuwa suna kama musu jiki. Shi Muhammadu Sama ya riga ya saba, to amma shi Muhammadu Ziyara sai da abin ya bashi tsoro, don saboda yana cikin tafiya sai ga wani ɗan mutum ya saukan masa a gaba lagwai. Sannan can sai ji wani ƙarami ya hau masa hula da dai sauran irinsu. Suna cikin gwagwarmaya da waɗannan 'yan mutane waɗanda sunansu ko kuma mu ce ƙabilarsu ita ce lagwai-lagwai. Sai suka iso ƙofar wannan ƙaton dutse inda suka ga su mutanen nan dai suna gadi. To amma ko da ganin Muhammadu Sama sai suka ɗauko wani zandareren mukulli suka shiga kikikin buɗe ƙofa. Da buɗewarsu sai kuma mafi yawansu suka ɗafe murfin, suka samu suka buɗe ƙofar. Ko da jawo ƙofar sai suka ga waɗansu mutane biyu kuma sun fito da wata irin hula mai kama da tauraro. Suka bincika ko suna son ganin tauraruwa ne, suka ce i. Har Muhammadu Sama ya faɗa waɗannan cewa shi ne ya iso tare da baƙonsa. Nan da nan sai waɗannan mutane suka yi ciki suka fito suka ce wai an ce su shiga. Sannan kuma aka rufe wannan gangamemiyar ƙofa ta ƙarfe, suka nufi inda tauraruwa take don su yi gaisuwa. Ita wannan tauraruwa wata 'yar tsohuwa ce wadda ita ce ke da wannan garin, kuma duk waɗannan mutane mayaƙanta ne. Kuma ta yi wannan gida ne a cikin dutse ta amfani da haƙoran mutanenta. Ita ke ciyar da su kuma ta yi musu komai da suke so.
Ko da matan nan ta hango bakin nan nata, sai ta kori dukkan lagwai-lagwai da ke wannan ɗakin suka fita, suka shiga wani ɗan ƙaramin ɗaki da ke cikin shi wannan ɗakin. Ko da suka isa wurinta, sai ta tashi ta yi musu barka da zuwa, sannan ta tambaye su ko sun sha wuya a hanya. Muhammadu Sama ya gaya mata cewa ba su sha wuya komai ba. To amma ya kawo baƙonsa wanda tuntune yake ta fatan Allah ya kawo shi taurari. Saboda haka ne ma ya ce to bari ya jawo shi wurin ainihin uwar taurari, kuma mai taurari ɗin, wadda saboda hasken dukiyarta da ta ajijiye a cikin waɗannan taurari ne aka sa wa ainihin su taurarin sunanta, kuma ita ta ci gaba da sarautar dukkan waɗannan taurari da suke gani. Muhammadu Ziyara ya mamaki ƙwarai na irin wannan dukiya da wannan mata take da ita, domin ainihin a wannan ɗakin hatta gadon da matan nan ke zaune a kai an yi shi ne da zinare da lu'ulu, sannan kuma ko'ina a ɗakin sai hasken waɗannan ƙarafa masu daraja kake gani suna jingina kawai kamar ba a san su. Ita tauraruwa mace ce mai kama da 'yan adam, tunda ita tana da ƙashinta ba kamar sauran jama'arta ba. Kuma akwai wata mata wadda suke tare wadda take kamar ita ce take mata abinci ko kuma sauran ayyuka da za su buƙaci sauri, don saboda su lagwai-lagwai kowa ya san ba za su iya saurin girki ba. Duk da banɗakin matan nan zinare ne, sai ado da aka yi masa da lu'ulu da azurfa. Saboda haka mutum wanda yake daga ƙasa bayan ba shi da nauyin kirki, sai kuma ya ƙoƙari ya ɗaɗɗaga don saboda kada ya faɗi. Sai kuma su hauren giwa su kuma an yi ado da su. To amma su waɗannan duk lokacin da ake buƙatar su sai kawai aika kamar irin mutanen nan lagwai-lagwai kan ƙasa, wato duniya, inda za su samu giwa su farmata da cizo har sai sun ga sun kashe ta, sannan su yanke hauren su kai uwar su, wato tauraruwa. Bayan shi Muhammadu Sama ya bari sun nutsu, sai ya gaya wa ita wannan sarauniya cewa wannan da ya kawo ya zo ne ya gaishe ta kuma ya samu albarka, don saboda ya sha wuya kware kafin ya samu ya iso wurinta. Tauraruwa ta yi murna ta kuma yi murmushi, sannan ta tambaya ko shi Muhammadu Ziyara ya je ga likitan nasa. Aka gaya mata ai ya riga ya gan shi, kuma har ya masa irin aikin nan na ban mamaki. Kuma a wannan lokacin ma shi Muhammadu Ziyara yana iya tashi. To saboda haka sai ta ba Muhammadu Ziyara tasbaha wadda take a ladaninta akwai hotonta. A ta ba wannan ɗan taliki wannan carbi, sai ta gaya masa kowane lokaci yake son ya samu dukiya in ya iso cikin taurari, to sai ya nuna lagwai-lagwai wannan tasbaha, za su kai shi har wurinta. Ya yi murna ƙwarai, kuma daga nan sai shi da wanda ya kawo shi suka godiya suka tashi don su yi haramar tafiya gida. Tauraruwa ku sai ta tambaye su don me ba su ɗauki 'yan sandunan zinare da lu'ulu ba, don ta tabbata za su yi amfani da su lokacin da suka isa duniyarsu. Nan da nan fa sai suka je suka ɗaɗɗauki sanduna biyu biyu na su waɗannan ƙarafa da ta gaya musu. Suka yi sallama da tauraruwa, sannan suka yi godiya suka je bakin ƙofa. Su waɗannan lagwai-lagwai suka tare suka buɗe musu ƙofa, suka fito don su je su shiga jirgi su tafi gida. Suna isa wurin jirgin nan kuwa sai suka tarar da waɗannan 'yan mutane sun baibaye jirgin su, suna jirawa ko a ba su abinci ko kuma su huda jirgin su ga abin da za su tafi da shi, don su suna takama da haƙoransu babu abin da baya hudawa. Nan take sai Muhammadu Sama ya ce da su dama ya kawo musu goransu, ai abin da yake jira shine ya gama abin da yake ne da sarauniya. Ya shiga cikin wannan jirgi ya ɗauko abincin nan da suka ɗauko daga wani gida a daji kafin su fara wannan tafiya tasu zuwa taurari. Ko da suka ba su waɗannan lagwai-lagwai abinci, sai suka samu damar ajiye kayayyakinsu a jikin jirgin nan nasu, sannan kuma suka tashi sama ba da jirgin ba, suka je wata tauraruwa da ke kusa da wannan inda shi Muhammadu Sama ya nuna Muhammadu Ziyara wurin da ita tauraruwa ke hutawa. Wato shi wannan wuri cike yake da ƙanshi iri-iri, kuma ga wani wuri kamar an shimfiɗa wundi, to amma sai ɗaukar idanu yake da waɗansu launi iri-iri, kuma ga waɗansu matasai dunkulallu kuma kewayayyu masu taushin gaske, ga mazirari, wato inda aka yi musamman don saboda ruwa ya riƙa tsirarowa ta hanyoyi iri-iri don ya ba mutum sha'awa. Kuma ga ainihin su siffar taurari sun kewaye shi wannan ɗan lambu mai mazirari, ga kuma ruwa na gudu a cikin wani ɗan ƙaramin kogi wanda shi kuma an yi shi da waɗansu duwatsu farare masu ƙyalli da ban sha'awa. Wurin nan da yan mutum ya tsaya ya ce zai yi kallonsa sai har ya ɓata a wurin nan. Ita tauraruwa ta ji labarin ga bakin da suka yi sallama da ita can sun shiga wurin hutata. Saboda haka sai suka sake tashi suka nufi ainihin inda jirgin su yake. Kuma Muhammadu Sama yau Muhammadu Ziyara alƙawarin cewa in sun sake komawa taurari zai kai shi sauran duk wuraren alatin wannan 'yar talika.
Kafin su je su shiga wannan jirgi nasu, ƙarfe 1 saura minti 20 ta yi, kuma ƙarfe 1 na yi wannan jirgi zai tashi don ya koma ƙasa. Suka dai shiga wannan jirgi nasu suna ganin haske tangaran, amma sun san ƙasa in sun sauka babu abin da za su gani sai duhu, domin wannan lokacin a duniya dare ake. Bayan sun shiga sai suka janyo tsaninsu, sannan suka yi wa lagwai-lagwai sallama, suka janyo ƙofar tasu suka rufe, sannan suka shirya kamar yadda suka saba. Suka duba agogon nan nasu na cikin jirgi, sai suka ga sauran daƙiƙa 13 su tashi. Daga nan ta hanyar akwatin karɓar maganar su sai suka ji ana tambayar su ko sun shirya. To da tambayar ne fa sai Muhammadu Sama ya tuna cewa daɗin kallon ɗazu ya sa sun mance da kayan da suka samu tsaraba daga taurari. Nan da nan sai ya ɗauki abin magana ya ce ba su shirya ba, suna buƙatar mintuna 5. To ya yi sa'a sai ya ji an ce an yadda. Daga nan sai maza ya buɗe ƙofa ya jefa tsani, sannan ya sauka yana miƙa Muhammadu Ziyara ma'adinan nan ɗaiɗai da ɗaiɗai. Shi kuma Muhammadu Ziyara yana adana su. Nan da nan da gama shigar da dukkan waɗannan ma'adinai sai Muhammadu Sama ya shiga wannan jirgi ya janye tsani, sannan ya kintsa kamar yadda ya kamata. Lokaci ya sake, wato ya rage saura daƙiƙa 12, sai aka tambaye su ko sun shirya, suka ce sun shirya a wannan lokacin. Sai suka sake jin an ƙirga kamar yadda aka yi kafin su tashi. Ana cewa sifili, sai suka ji sun tashi cul daga birnin taurari kuma garin lagwai-lagwai. Suka juya suka lula suka yi ƙasa. Mai zayyana na ta aikinsa yana ta zayyana musu inda suka fuskanta. Can kuwa sai suka ga ainihin shi ɗan ɗakin nan na kusa da inda suka tashi, kuma ga mutanen nan guda biyu. Nan fa Muhammadu Ziyara ya hamdala da ya ga gasa sun komo ƙasa lafiya, kuma sun narko wani niki-nikin kaya na zinariya da lu'ulu'u. Can sai suka ga jirgin nan ya tsaya da gindinsa, ana buɗe musu ƙofa. To kafin su fita sai Muhammadu Ziyara ya shiga tunanin yadda za su yi su fitar da waɗannan dukiya tasu, tunda ya san nauyinsu ba zai yi daidai da yadda suke akan taurari ba. Ko da sako wasu sai shi Muhammadu Sama ya nuni ga waɗannan mutane biyu suka ɗauko wata mota da ke tsaya kusa. Sannan suka zo aka tara mutane huɗu kafin su iya ciro waɗannan sanduna na zinare da lu'ulu'u. Sannan da suka zaro su duka sai suka sa su cikin motar nan suka lulluɓe su da waɗansu tsummokare. Suka shiga motar suka kama hanya suka nufi birnin Sukarta, inda yake akwai masu sayan irin waɗannan ma'adanai suna amfani da su, kuma suna sayawa ga waɗansu masana'antu waɗanda suke yin ƙere-ƙere da su. Muhammadu Sama sai ba Muhammadu Ziyara wani ɗan ƙullin zinare da ya ƙunso a cikin hankicinsa lokacin da suke akan taurari. Ya kuma ce masa ya tafi gida, za a kawo masa motarsa ta kansa da direba wanda zai koya masa, tare da kuɗin da aka samu na wannan kaya da suka samo daga taurari. Muhammadu Ziyara ya godiya ga Muhammadu Sama, sannan ya tashi sama shi ma kamar tsuntsu ya nufi gidansu don ya je ga jama'a cewa ya dawo daga taurari. Ko da isar Muhammadu Ziyara bayan garin Karinda sai ya sauka ya ƙarasa ƙasa. Da shigarsa gari sai hango benan nan da ya sa gina mahaifinsa, abin ya ba shi sha'awa. Sannan kuma ya gamu da jama'a da yawa waɗanda suka shiga rufa masa baya su ne masa barka da zuwa. Bayan ya isa gida dukkan mutane sun samu sun yi masa barka da zuwa, sai kuma da daddare aka ji ana aikin hanya. Ko da Muhammadu Ziyara ya fita kama hanya sai tara ashe mutanen Muhammadu Sama ne suke yin aikin hanya, don saboda har an riga an siyo masa wata zungurere mota. Kuma ga waɗannan kuɗi da aka bashi labari cikin wannan mota shaƙe. Abin ma ba don ya riga ya gogo da wuyar duniya ba da kuma ganin arziki da dukiya da watakila ya haukace. Aka yi ta aikin nan har aka kai Karinda, wato garin su Muhammadu Ziyara. Sannan aka karasa har zuwa ƙofar gidansu can tsakar dare. Aka ba Muhammadu Ziyara motarsa da direba da kuma wannan ɗimbin dukiya da ya samo lokacin da ya tafi taurari. Muhammadu Ziyara, ko kuma mu kira shi Kilba, tunda yanzu ya dawo gida, tunda su sun san shi da wannan suna ne kawai, yasa aka shiga da kayan nan cikin gidan mahaifinsa, wato Malam Musko. Aka zuba su a wani bangajejen ɗaki. Shi kuma Kilba sai ya zo ya samu direba mai koya masa mota, ya ta koya masa dare da rana don ya samu ya riƙa yin 'yan kasuwancinsa, tunda ya riga ya samu jari, kuma shi ba mutum ne malalaci ba. Bugu da ƙari kuma shi dukiyarsa bai same ta a cikin ruwan sanyi ba. Kilba na cikin koyon wannan mota ne sai wata rana ya tuna da yarinyar nan tasa, wato Bintin Sarauta. Sai kuma ya tuna shi banda ita babu wanda yake so a duniya Allah. Kuma gashi shi a gidansa an matsa masa wai sai ya auri wata 'yar uwarsa, wato dai a yi masa auren zumunta, wanda waɗansu mutane kan kira ɓata zumunta idan bai daɗi ba. To shi wannan ɗan taliki sai ya cije ya kuma ga tsohonsa cewa shi babu yadda za a yi aure wata yarinya a wannan ƙauye nasu, tunda bai saba da ko ɗaya ba, sai dai a hankali ya samu wanda yake so.
Nan fa mutane suka shiga aikin nasu, sai zaginsa suke suna cewa wai wannan yaro tunda ya ga ya arziki baya ganin kowa da gashi, dama mai ake da arzikin ɗan matsiyaci. Kai tun suna yi baya ji har dai abin ya kai ga kunnensa. To amma shi Kilba bai daina irin alherin da yake wa jama'a ba, ko da yake an ce komai kirkin mutum baya ƙosar da jama'a. An ce kuma shi ɗan adam kayan Allah ne, ana kayan yana kayan wani. To shi dai Kilba bai matsa kansa ba, abin da ya ga dama shi yake wa jama'a, kuma baya wulaƙanta kowa. To amma kuma shi baya yarda da reni, don ko in mutum yana so ya riƙe kansa to baya zama wawa kowa ya rena shi. Ran nan dai sai surutan mutanen karin da ya damu Kilba na magana aure, tunda har sai da aka shiga kawo masa sadaka ƙarfi da yaji. Sai shi ko ya gudu, don shi ya tabbata ba zai samu zaman lafiya da yarinyar ba, tunda shi dai ba son ta yake ba, kuma ita ɗin an kawo ta ne kawai don saboda kuɗi. Inda bai sai da ransa ya tafi taurari ba har ya samu irin wannan dukiya, to babu wani wanda zai san da wani ɗan taliki shi Kilba, ballantana ma har a bashi sadaka cikakken budurwa. Da kuwa haka ta faru ne sai ya tafi gun Muhammadu Sama wanda ya ɗauke shi suka tafi can birnin Malala, kuma suka zama maneman auren wannan sarauniya ta Malala. Ko da isa su babban birnin nan sai suka tarar da ita wannan yarinya har ta shirya musu abinci mai daɗi sosai da sauran dukkan alatu kamar su raye-raye da za a yi da kuma wasannin da za a yi dan baki. Da suka tambaye ta yadda aka yi har ta san da zuwansu, sai ta dariya ta ce shi Muhammadu Sama ba yake yadda har zai yi wannan tambaya tun da ya san madubin garin Malala, wanda in sarauniya ta duba za ta ga abubuwan da za su faru gare ta daga ranar da ta duba har zuwa kwanaki 7. Kuma ta ƙara da tambayar Kilba ko bata tarbe shi ba ranar da ya fara zuwa cikin birnin su. Bintin sarauta dai ta yi musu liyafa mafificiya, kuma tana ta duban Muhammadu Ziyara da tunanin cewa lalle ya taho da wata magana mai haskaka zuciya. Can fa Muhammadu Sama ya ga bintin sarauta sun fa zo neman aure ne, ita kuma sai murna ta kashe ta. To amma sai ta ɗan yi murmushi kawai ta tambaye su ko neman auren wacce yarinya suka zo. Nan ne fa shi gogon ya ɓare ya ce a'a, ai su sun zo neman auren wanda suke magana da ita ne a wannan lokacin. Sai kwa ta ce ta yi murna, ai tuntuna take buƙatar wannan abu, kuma ita abin da take so kawai a bata kawunan kura uku waɗanda su ne za su zamo kamar sadakinta. Kilba ko da jin cewa ita wannan mata babu abin da take sha'awa sai kawunan kuraye uku, sai dariya ta kama shi, kuma ya ga bintul sarauta ta tashi su tafi tare don a kashe waɗannan kuraye idanunta ta gani, sannan a ɗaura musu aure. Suka ku tashi su uku suka fita daga cikin wannan birni na cikin ruwa suka hawo tudu, sannan suka nufi wani kungurmin daji. Ko da fara tafiyarsu cikin wannan ƙasar gumin daji da suka fara haɗuwa da mesa. To amma sai mesa ta kauce ta kanta, can sai wuri shi kuma ya nasa wuri. Suna dai ta haɗuwa da namun daji iri-iri. Can sai suka ci karo da kan mutum da ƙafafuwa, an cinye gangar jiki. Ko da ganin wannan alama ko sai Kilba ya ce lalle wannan shegiyar na kusa da wannan wuri, wai ita har da cinye gangar jikin ɗan uwanmu ta barwa mai daji kai da ƙafa, ko shi ma ya ɗan ɗanɗana. Abu fa ba yarinyar nan da Muhammadu Sama dariya. Suna kwa cikin dariya sai ga kura ta garzuwa a guje zuwa wurinsu. Shi kuma Kilba babu abin da ya sai bi ta a guje ya je kama ta. Sannan fa suka shiga murɗa dambe, suka yi ta murɗa damben nan. Kilba na kayar da kura, kura na ramawa. Har dai can Kilba ya samu ya yanke kan wannan kura ya kai bintul sarauta. Sannan kuma ya gaya mata cewa a cikin wannan kura akwai 'ya'ya biyu, saboda haka idan ya feɗe kurar ya fito da 'ya'yan nan da ransu, to zai yanke kan ya ba yarinyar nan sauran kawuna biyu. Yarinya ta ce ko da yake ita bata buƙaci a yi haka ba, to amma duk da haka idan zai iya fito da su da rai to sai ya aikata haka ɗin. Kilba ya fara wannan aiki kenan sai fa waɗansu kurayen guda biyu suka tasa wa taron su. Shi ma Muhammadu Sama da yake ɗan kallo ne sai nasa aikin ya same shi. Ita kuma yarinya sai ta gudu tana neman hawa sama. Can fa Kilba da Muhammadu Sama suka samu suka ci ƙarfin waɗannan kuraye suka kashe su, sannan suka ƙunshe kawuna uku na kuraye suka ɗaure suka shiga neman bintil sarauta. Can kuwa sai suka ganta a sama ta kame duk ta cika da tsoro, kuma ko da jin motsin zo sai ta faɗo nan tana tsammanin kura ce ta biyo ta. Da suka ganta sai suka ɗauke ta suka kai ta bakin rafi suka ɗan yayyafa mata ruwa ta farfaɗo. Sannan suka koma ainihin birninta da waɗannan kawunan kuraye guda uku suka bata domin cika alƙawari. Sannan suka ce wa yarinyar na a wannan lokacin suna neman ta da ta yadda a ɗaura musu aure da Muhammadu Ziyara. Da gama wannan bayani sai yarinyar nan ta gaya musu su tafi garin su Kilba, wato Karinda, su ba da labarin wannan aure kuma su gaya jama'a su taru a ƙofar gidan sarkin Karinda da ƙarfe 12 na dare.
Don saboda ɗaura aure. Kilba da mai gidansa sai suka tashi suka tafi daga birnin ruwa suka kuma doron ƙasa. Sannan suka shiga mota suka nufi Karinda, inda da isarsu suka shaida sarkin garin cewa ga irin abubuwan da aka shirya game da bikin Kilba. Nan da nan kuwa sai aka sa san kira ya gari yana ba da shela cewa za a yi bikin shahararren mutumin nan Alhajin Taurari a ƙofar gidan sarki. Gari wadda sai ya ɗauka cewa to ga irin tsayan nan, yaro ana ba shi sadaka amma ana tsallakewa. To gashi za a ɗaurin auren da tsakar dare a maimakon da safe ko da azahar. Wataƙila ma aljana ce. Waɗansu kuma suka ce ai daga sama zai yi auren. Waɗansu kuma sun zuba ido kawai don su ga irin abin da zai faru. Da tsakar dare ku sai Kilba ya ci ado, sannan kuma abokanansa su ma suka hallara don su kai shi gidan sarki. Can sai Muhammadu Sama ya so wurin Kilba, suka tafi gaba ɗaya da sauran jama'a suka ɗunguma sai fada. Ko da isarsu da ƙarfe 12 daidai, sai ga iyayen amarya sun isa wannan gari. Sarkin ya tarbe su, aka zauna aka ɗaura auren Kilba da na Summa'atu, wanda yake shine sunan yarinyar na sosai. Da aka gama ɗaura aure sai mutanen gari suka shiga nasu shagulgula. Sannan kuma iyayen amarya suka ba da sanarwa cewa za su yi musu gida a kusa da ganuwar Karinda. Sarkin nan da ya yarda. Sannan sai kawai aka dinga ji ana keta iska ta sama, sai ji kake ana ta kakkafa ɗakuna. To kafin a yi haka dai sai ga kantame man gida ya tashi a bayan wannan ganuwa. Ga lambuna da itatuwa kamar an halicce su a cikin wannan gidan. Ga lantarki ya kama raɗau, wanda shi kansa su mutanen Karinda ɗaya ɗaya ne suka taɓa gani. Sannan kuma a cikin wannan gida ga abubuwa kamar su famfo, su gadaje masu lilo, su fanka, su gadaje shiriyu masu shimfiɗu iri-iri, da dai sauran irin abubuwa da akan samu a gida wanda ya cika gida ko a birni. Gidan nan fa na dutse wanda yake shine na farko a Karinda, sai ya karɓe benen Malam Musku 'yan kallo. A wannan dare dukan garin Karinda ya tashi, babba da yaro, mace da namiji, sarki da talaka. Da aka tafi ana ta kallo har gari ya waye. Su ko su Kilba da matarsa suna ciki suna shan shagalinsu. Kilba fa sai ya zamo rikakken mai arziki a ƙasar nan tasu. Da ya ba samari 'yan uwansa suna ci zalle, suna tunanin me yasa su ma ba za su tagaza wani abu ba. Shi yasa ma wataƙila masu hikima sukan ce wai da rashin tayi akan ba araha. Masu sauraron mu, anan muka kawo ƙarshen wannan labari kuma ƙarshen wannan littafi, Tauraruwa Mai Wutsiya, wallafar Umar A. Dambo. Da fatan kun ji daɗin wannan littafi da kuma hankalta da irin darussan da suke ciki. A nan ni Muhammad Umar Kai Gama da na karanto nake muku sallama, ku huta lafiya.